Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, barka da wannan lokaci. A gurguje, na ga wani sanarwa a shafin Sarki Zaki ɗazu wanda Abul Fatahi ya yi, yana cewa zai tsagaita wuta kan hari da yake kai ma Salafawa kan abubuwa da yake tuhuman cikin littafai, ma'ana yake tuhuman mu cikin littafanmu da kuma aƙidunmu. To wannan tsagaita wuta da ya ce zai yi, kowa ya san salo ne ta neman afuwa a wajenmu, kuma salo ne ta gajiyawa a tare da shi, kuma salo ne da yake nuna yana buƙata mu mu tsagaita wutan, ba wai shi ne yake so ya tsagaita wutan ba. Saboda ai mu ba jahilai ba ne, mun sani kuma muna kan sani. Qur'ani ya gaya mana cewa waddu law tudhinu fayudhinu, suna fatan ku tsagaita wuta, ku tausasa lafuzanku, ku sauƙaƙa musu kan irin maƙa da shaƙara maƙara da kuke musu, su ma sai su ɗan tsagaita irin adawar da suke muku. To wannan ita ce abin da a wannan yaron yake yi. Ya fahimci ya tsokalo ɗuliyan dodo, kuma ya tsokalo faɗar da tafi ƙarfinsa. Ai dama mun gaya maka shi ilimi ba a ƙaryansa, kuma mun san za a zo wannan matakin, kuma gashi an zo. Kuma saufa ta'alam, ai dama saufa ta'alam idan jalla gubaru a farsun tahtaka am himaru. Da sannu zaka sani a lokacin da ƙura ta yaye, shin jaki ne ƙarƙashin ka ko kuma doki ne. Kuma muna gaya maka yaro ne kai har yanzu. Yanzu wa'inda suka sa ka wancan aikin sun fahimci cewa ka tsokano musu rigimar da tafi ƙarfinsu. To yanzu bari su dakatar da kai da sunan zaka tsagaita wuta. To mu kuma bari mu gaya maka ba tsagaita wuta da zaka yi ba, a'a, mu kuma yanzu za mu gaya maka yanzu muka sa ɗan ba na ruguza duk wata aniya da gubar da kuke cusa ma al'ummar manzo. Kuma cikin kashi 100 ba mai ɗauki kashi 1 ba cikin abin da za mu fito da shi ta guba da rena ma mutane hankali da kuke a harkan addini da sunan soyayyar manzo Allah, za mu fito da wannan kuma za mu bayyana ma al'umma. Kuma alama ce ta gajiyawa, ya fahimci fata ta fi ƙarfinsa. Kuma ina mai gaya muku wannan ba ina faɗi ba ne da sigar wasa, da wuya in ya tsagaita wutan nan ya aje maganan nan kuma ya sake tado da ita, sai dai ku ji. Kuma na gaya muku sai dai ku ji ya dira kan wasu, ko dai ya koma kan Malam Abdul Jabbar ya ci gaba da nan tafi sauƙi, sun fi kusa da mu mun tashi haɗe su za mu yi mu dirkake su baki ɗaya. Amma wannan gidan da ya taɓo gidan manzo, to ƙarya yake, wannan gidan da ya taɓo tafi ƙarfinsa. To kuma mu muna gaya ma jama'a cewa shi ilimi ba ƙarya da shi, kuma in ya isa abubuwan da muka masa naƙadi a kai ya ce ƙarya ne. Naƙadin larabci da aka masa aka ce bai iya ba, daga shi har malamansa sun samu matsala da suke da'awar sun fi kowa sanin larabci, suna da'awar ma sun fi inganta larabcin sama da hausansu. Wanda bai inganta larabci sama da hausansa ya kasa bambance da yi ujaru da ya ajjar. Kaga wannan shi yake nuna cewa yaz'amu annahu yadri amma wala yadri annahu la yadri, yana da awan cewa ya sani amma bai san ma bai sani ba. Saboda haka wannan fage da wannan wato ainihin abubuwa da ya shigo, muna gaya masu mu da Malam Abu Aisha. Malam Abu Aisha ya iya ƙoƙari, Allah ya kare mutuncinsa game da ya kare mutuncin manzo, Allah kuma ya biya masa bukatunsa duniya da lahira. Amma muna gaya muku wallahi shirin da muka muku, idan kuka ji wannan shirin ta fito da abubuwa na ban mamaki akan ku, na rantse da Allah za ku hana idan ku bacci saboda fargaba da tashin hankali. Amma ɗaya bayan ɗaya za mu riƙa fitar da su a hankali a hankali cikin karatu insha Allah ta'ala. Kuma jama'a mun san suna fahimta kuma za su ci gaba da fahimta.
Amma muna gaya muku mu ne na hannu rijalullahi ansarur rasul wadir gabu summa hum shubulu. Wannan shine abin da muke faɗa. Idan mutum yana ganin cewa ba haka ba ne, abubuwan da muka kawo a kansu da tuhuma da Malam Abu Aisha ya yi tun daga cikin littafansu na Jawahir Ma'ani, ba wanda ya fito ya musu koda guda ɗaya. Haka wannan faɗar tafi ƙarfin ku, gwara da kace ka tsagaita wuta, amma muna gaya maka mu yanzu muka fara buɗe wuta. Daga ƙarshe yana ma Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ta'aziyya na rasuwa da aka musu dan kwanakan nan na baya. Allah ta'ala ya gafarta ma wannan yarinya kuma ya ƙara ma da lafiya, ya ƙara masa juriya da haƙuri kan wannan tafiya. Wannan tafiya ina mai gaya ma 'yan uwa daidai yake a wannan zamani namu da ɗaukan takobi wajen ɗaga kalmar Allah. Wannan abin da muke da kuke ganin sa, wallahi kusan daidai yake da ɗaukan takobi da sahabbai suka yi. To wannan abin da muke jihadi ne wanda yake jihadul lisan, jihadi na harshe wajen ƙoƙarin kawar da biɗa da tabbatar da wato ainihin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wato ainihin wala nakhsha fi izhari dini Muhammadin liqaulati qalin ta tasihi kanatihu wa ghibati hammazin wa dighna mashahinin. Wato ba ma tsoron duk maganan da zaka faɗa kanmu dan mun bayyana addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yanzu muka fara, kuma duk abin da za ku faɗa kanmu kun daɗe ba ku yi ba, kuma akwai sauran sharhi masu yawa wanda insha Allah za mu zo mu bayyana ma jama'a hakikanin gaskiya. Da haka wanda ya so ya bi, wanda ya so kuma ya watsa.